Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Idan ɓera da Sata, kashi na 12 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ya kin yi shiru? Wallahi Zubaida, tun ranar da kika tura min hotunan ki na ji na kamu da sanki. Na yi iya ƙoƙari na don ganin na fidda abin daga zuciyata, amma abin ya faskara. Sai ma ƙara azazzalata da zuciyata take a kulli yaumin ga muradinta. Wallahi ina matuƙar cutuwa da hakan. A kullum burina da muradina na ji muryarki ko zan ji sassautin abin da yake min zugi. Na so ɓoye wannan kundin daga gare ki, amma na kasa, ba zan iya ba. Ni ban ce ki so ni ba, amma zan samu sassauci idan na mayar da abin da ke cikin zuciyata. Kuma na sani hakan ya saɓa wa addinin Musulunci, yin magana da mata aure, balle har ya kai ga soyayya. Amma kar ki ga laifina Zubaida, sharrin zuciya ne. Na ɗauka zan iya danne hakan, na binne ba tare da kowa ya san da wannan sirrin ba. Amma na kasa, ba zan iya ba. Zaton ƙila idan ina ganin ki ina jin muryarki zan ji sanyi. Kuma tunanin kina da aure zai sa na haƙura na fidda wannan dutsen daga zuciyata. Amma ina, sai yanzu nake ganin wautata. Domin sai yanzu ma nake jin ba zan iya rabuwa da ke ba Zubaida. Kishin ki nake yi, ba zan iya ba. Nana ya ajiyar zuciya ta sauke tana mai sunkuyar da kanta ƙasa. Domin ba za ta iya kallon ƙwayar idonsa ba, jikinta ne ya sanyi. Yawun bakinta ya ƙafe. Wani irin tausayinsa ne ya kama ta. Ga yanayin da bata san na meye ba da ya diran mata lokaci guda. Ganin ta yi shiru bata ce kuma bai sa shi kiran sunanta da wata irin murya da ta ji wani irin abu tun daga tafin ƙafarta har zuwa tsakar kanta. Zuciyarta kuwa sai bugu take kamar wacce ta yi gudun fanfalaki. Gabaki ɗaya tunani da lissafinta sun kwance. Kin yi shiru, ta kuma tsinkayo muryarsa daga sama, wanda ya tirsasa mata ɗago da kanta babu shirin, inda ta zuba masa raunannun idanuwanta da ke ɗauke da abubuwa da dama. Tana karantar yanayinsa da kuma son tabbatar da iya gaskiyarsa a cikin ƙwayar idanuwansa da suka yi ja tamkar garwashi. Sai wani kakkauce mata yake yi don kar ta ga ƙwayar idonsa. Cikin muryar tsoro da rashin mafita ta "Bakina ya mutu, ban san me zan ce da kai ba. Dan Allah ki ce wani abu, ko da ba za ki yarda da abin da zuciyarki ke son nuna miki ba. Ko na ce kin sani, kawai kin rufe ido ba kya son amsa saƙon da zuciyarki ke faɗa miki. Don haka tabbas akwai maganganu a bakinki da ba kya son furtawa. Ni ba zan tursasa miki ba, amma please kar ki yaudari kanki ki cutar da zuciyoyinmu. Wataƙila ma wannan ce rana ta ƙarshe da za ki sake ji daga gare ni. Dan ba lallai mu yi gobe ba, domin ina cutuwa. Barin ma idan na tuna cewa kina da aure. Zuciyata zafi take min Zubaida." Ya ƙare zancen da nuna mata saitin zuciyarsa. To ni ban san me zan ce da kai ba Sunusi. Ban taɓa kawo hakan ba ma a bayan kaina. Na ɗauke ka ne a matsayin yaya da aboki wanda zan iya faɗa masa damuwata kuma ya bani shawara. Tabbas ina jin daɗin tarayyar mu. Haka a duk sanda ban ganka a online ba ina shiga kewa sosai. Domin da kai kaɗai nake hira na ji daɗi. Kana bani nutsuwarka da kuma lokacinka, abin da ko mijina baya muni. Tunda muka haɗu da kai ban sake sanin meye ɓacin rai ba. Domin da na shiga sai ka san yadda kai ka cire mini. Shi yasa na baka wuri na musamman a zuciyata, wato yaya kuma aboki. Amma ko da wasa ban taɓa kawo hakan ba. Tabbas kina so na Zubaida, na gani a idanuwanki. Kawai baki gane ba ne. Amma da lokaci zaki fahimci hakan. Ba zan takura ki ba, amma ki zauna ki yi nazari sosai zaki sani. Ban tashi faɗa miki wannan sirrin nawa ba sai da na tabbatar da cewa hakan yake a wurinki. Ya faɗa da son tabbatar mata da iya gaskiyar maganarsa. Gaskiya na faɗa maka abin da nake ji a kanka sama da abokantaka, shikenan.
Abin da nake ji. To shikenan, nagode, ya faɗa cikin sassanyen murya da ya sa ta cewa, wai fushi kai? Ka yi haƙuri in baka ji daɗin maganganuna ba. Amma wallahi iya gaskiya ta kenan Sunusi. Kuma dan Allah kar hakan ya ɓata abotar mu. Ni da na san wannan maganar za mu yi da wallahi ba bidiyo call za mu yi ba. A'a, ban yi fushi ba, kuma ki manta da mun yi magana makamanciyar wannan ma. Amma alaƙar mu kam ba lalle ba ne ta ci gaba, domin ina cutuwa ba zan iya ba. Dan Allah kar ka ce haka, wallahi karya mun zuciya kake yi idan kana cewa za mu rabu. Zubaida ta faɗa idanuwanta na cikowa da hawaye. Ki yi haƙuri Zubaida. Amma ba lalle ba ne hakan ta faru. Rabuwa ta zama dole don ita ce maslaha. Kar na shiga tsakaninki da mijinki, don Allah ki yafe min. Wallahi ni ma ban san ya hakan ta faru ba. Kawai ji ne zuciyata tana bugawa. Allah ya ji ya gani ba ni ban yi niyyar fallasa miki wannan sirrin ba. Fashewa da kuka Zubaida ta yi kamar za ta shiɗe. Please ki daina kukan nan, kina sa zuciyata karaya. Ko so kike yi ni ma na yi kukan ne? Shi ma ya faɗa cikin murya wacce shi ma zuciyarsa a karye take. Kada kai kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Can kuma sai ta ajiye wayar a gefenta ta ci gaba da kukanta kamar ranta zai fita. Zubaida, Zubaida, haka yake ta kwala mata kira. Sai da ya kira sunanta kusan sau uku kafin ta tsagaita da kukan tare da cewa na'am. Haka kike son mu rabu ko? Dan Allah ki daina wannan kukan, bana son na tafi na barki cikin wannan halin. Kar ki sa ina can hankali na ya kasance a nan. Ina son a duk sanda na tuna da ke, na ji sanyi da tabbacin kina cikin koshin lafiya da kuma kwanciyar hankali. Maimakon maganganun da ta ji su sanyaya mata rai, sai ma ƙara ruruta mata wutar zafin da take ji a zuciyarta hakan yayi. Hakan ya sa ta kashe wayar gabaki ɗaya ta wulli da ita gefe. Ta ci gaba da kukanta tamkar ranta zai fita. To ya kike so na yi miki ne? Na fa baki haƙuri. Na fa baki haƙuri tun ɗazu, to yanzu me kike so a yin ne? Ya faɗa cike da gundurar yanayin da yake ciki. Ki daina mai da magana baya. Domin ya fara gajiya da rikicin Hafsa tun ɗazu, sai faman haƙuri yake bata amma sai mai da magana baya take. Hafsa kuwa ganin ya fara hazuƙa ta ce ai na haƙura kawai dai ina faɗa ne domin gaba. Kai ya gyaɗa alamun yaji sannan ya miƙa mata ledojin hannunsa yana cewa ni zan wuce, sai mun yi waya. Haba rabin jiki, da wuri haka? Yaushe ma ka zo fi sabilillahi da har zaka koma? Ni dai a'a, ban gaji da kallon ka ba. Ka bar ni na rama kwanakin da ban ga kyakkyawar fuskar ka ba. Ta faɗa cikin shagwaɓa tana dire ƙafafuwanta. Irin za ta yi kukan nan. Sassanyen murmushi ya saki yana mai jin daɗi a ransa. Ni ma zan so hakan, amma kin ga lokaci ya ƙure, gashi hadari ya taso. Gwara na yi na koma tun kafin ruwan nan ya sauka. Dan idan ya zo ba mu san lokacin tsayuwarsa ba. To ba sai ka kwana a nan ba? Ido ya zaro waje yana mai cewa kin taɓa ganin saurayi ya kwana a gidan budurwa? Kai ta gyaɗa alamun a'a. Kuma amma kike cewa na kwana? Idan ma zan kwana ai sai dai a nan ruwan ya min duka. Ai sai a fara a kanka. Ba wani abu ba ne don ka kwana a gidan masoyiyarka. Duk cikin ƙauna ne ai. Wurin kwana kuma ba zai gagara ba cikin gidan nan tunda muna da ɗakuna. In ta kama ma sai na baka nawa. Ni sai na kwana da momi. Lalle da gaske da aka ce mata ƙwaƙwalwar kifi gare ku. Ƙwaƙwalwar kifi gare ki. Dan ba ni da lissafi ban san ya kamata ba sai na kwana a gidanku. Turo baki gaba ta yi tana cewa kai dai ka dai faɗi gaskiya, baka son zama ne saboda matarka dan baka son ɓacin ranta, amma meye a ciki? Haɗa rai ya tare da cewa na faɗa miki in muna magana ki daina saka matata a duk irin hirar da za mu yi. Ita daban ke daban, ko da kowa da nashi hurumin. Yanta ba zan bari ta ci mutuncin ki ba, haka ba zan lamunce ki ci nata ba. Yanda nake son ki, nake gudun ɓacin ranki, haka nake son ta kuma nake gudun ɓacin ranta. Don haka harshen ki ya kiyaye furta wata kalma a dangane da ita.
Idan ba za ki faɗi alkhairi a kanta ba ki yi shiru. Na san bata kyauta ba kuma na baki haƙuri. Me kuma ya kawo wannan cikin maganar mu? Shiru ta yi, zuciyarta sai ta farfasa take yi. Ji take yi kamar ta mangare shi. Wai har ita ya tsaya yake nuna mata muhimmancin matarsa. Kowace kalma ji take yi tamkar ruwan zafi yake watsa mata. Sabon zafin kalmominsa abin takaici ma yana danganta ta da matarsa. Me yake nufi da ita? Lallai da sauran rina a kaba kenan. Ganin za ta caɓe mata ne yasa ta saurin tare numfashinsa tana rawar da idanuwanta. Ta yi yanayin tausayi kafin ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ni ban faɗa haka da wata manufa ba. Kawai na yi furucin ne domin nuna kulawata da kuma son kasancewata da kai. Ile kuwa ta samu nasarar juya kallon domin kuwa nan ya soma bata baki. Yana lallashin ta tamkar jaririya 'yar goye. Ɗan yayyafin da aka soma shi ya sa shi yi mata sallama da alƙawarin zai kira ta idan ya isa gida. Nan suka rabu. Hafsa sai da ta ga tafiyarsa kafin ta tsuguna ta ɗebi ledojin da ya kawo mata. Ta wuce ciki, ranta kuwa farfarin ciki sun daidaita da masoyinta, abin alfaharinta. Ko da ta shiga bata tarar da Momi a falon ba, hakan yasa ta wuce ɗakin Momi direct domin nuna mata kayan da Suleiman ya kawo mata. Ko da ta shiga samu ta yi Amal da Momi na ɗaki, kuma da dukkan alamu magana mai muhimmanci suke, wacce kuma sirri ce, domin tana shiga ta ga sun yi zuru-zuru, alamu na rashin gaskiya duk ya bayyana a kan fuskokinsu. Hakan ya sa ta juyawa da nufin ba su wuri su tattauna. Muryar Momi ce ta tsida ta, dawo mana, ya tafi ne Suleiman ɗin? I, ya koma. Ita ma ta furta lokacin da ta yi wa kanta kyakkyawan masauki a bakin gadon. Gyaɗa kai Momi tai tana mai zuba ledojin hannunta ido. Wannan fa ko shi ya kawo? I wallahi Momi, shi ya kawo, kuma da gani kayan daɗi ne, dan har na soma jiyo ƙamshi. Washe baki Momi tai tare da gyara zamanta. Ta ce, kun ji ɗan albarka wanda ya gaji arziki. Kai amma yaron nan ɗan albarka ne. Amal da ke bayansa ce ta ja dogon tsaki tare da miƙewa ta nufi ƙofa har tana hankaɗe kayan leda tare da banko ƙofar da ƙarfi. Baki buɗe Hafsa ta saki, ta yi kasake tana kallon ƙofar. Za ta yi magana Momi ta katse ta da cewa rabu da ita don Allah. Yanzu kila ma ɗaya daga cikin samarinta ne. Kai kawai Hafsa ta gyaɗa ba don ta yarda ba. Don ko daga yanayin yadda ta riske su ya isa ya fallasar mata da wata a ƙasa. Akwai abin da suke ƙullawa tsakanin ta da ƴan uwanta. Amma in ta tsami ta ji. Allah ya kyauta kawai ta furta, daga nan ta ci gaba da fito da abubuwan da ke ledojin. Yayin da Momi kuma sai yabon Suleiman take yi tare da sa mishi albarka. Kamar ba ita ce ɗazu ta gama ci mishi zarafi ba. Bakina.